Godiya nashi ne kuma mai iko ne akan komai. Ina shaida lalle annabinmu, masoyinmu, manzonmu, jagoranmu, abin koyinmu, Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wanda duk wani wanda ya yi magana, magana annabi ta zama gaskiya. Wanda ya fi kowa gaskiya aiki. Tsira da aminci su tabbata akan alayensa waɗanda suka tsarkaka da kuma sahabbansa zaɓaɓɓu da ma waɗanda sun bi hanyarsu da irin tsarinsu har zuwa ranar tabbata, shine ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa, ina muku wasici, ya ku bayan Allah, da kuma ni kaina, da mu zama masu jin tsoron Allah, masu takawa, da kuma lizimtar da'ar Allah cikin lokacin da muke cikin nishaɗi da lokacin da muke cikin kyama. Abin muna cikin nishaɗi, to mu zama masu da'ar Allah, da lokacin da muke keɓance, ba garinku ba, ba jihar ku ba, ba ƙasar ku ba, to ka dai ji tsoron Allah. Kuma da lokacin da muke a cikin gidajenmu ko cikin garuruwanmu ko cikin jiharmu, duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya mai sauƙi cikin al'amuransa. Allah ka sanya mana jin tsoron ka kuma ka sanya mana sauƙi cikin al'amuranmu. Ya ku bayan Allah, mun hayi ban kwana ba 'yan kwanaki 'yan kaɗan, ba da yawa ba, yau 10 ga wata. 'Yan kwanaki kaɗan mun yi ban kwana da wata wanda yake wata mai karimci, watan ibada, wata mai girma, watan da yake watan alkhairi, watan albarka. Allah ya karrama mu cikin wannan wata bi siyami ayyamihi, da yin azumin kwanakin wannan watan, wa qiyami layalihi. Allah ya karrama mu kuma mun yi tsayuwar watan wannan watan. Allah ya ɗaukaka mu fihi bil kathir min anwa'i ta'at. Allah ya ɗaukaka mu da nau'ukan da'a na magana. Akwai da'a ta magana da kuma ta aiki, ta qira'atul Qur'an, kamar karatu alqur'ani da al'umma suka yawaita, suka ga tace kwano, da zikiri da addu'a da kuma bayar da sadakoki. Alhamdulillah, kiran da aka yi ta yi ga 'yan uwa ya samu karbuwa, yadda kowa ya tunani irin yadda talauci zai yi tasiri ga azumi, ga azumi ya taso, ga tsada abubuwa ta yawa, amma saboda masu akwai sun basuwa gwargwado nan da can sun yi, to wannan watan ya sa sai ka rasa ina tasirin talauci a cikin wannan wata. Ba ya ku bayan Allah, lalle watan Ramadan qad inqada, ya ƙare, kuma wantahat ayyamuhu, kwanakin shi ta riga ta ƙare. A ya riga ya to ya bar mu, kuma an naɗe takardun ayyukanmu a cikin ayyukan da muka cikin wannan wata. Wannan ayyukan, wannan takardun tana ɗauke bi amalil ibad, ayyukan da bayi sun kai. An naɗe takarduna aikin da ni ciki, an naɗe naka, an naɗe na waɗancan a ciki. Daga cikin bayan Allah akwai wanda ya ribanta, ya samu riba saboda ya bi Allah a cikin wannan watan. Daga cikin bayan Allah akwai wanda bai ribanta ba, kamar yadda kuɗu ba ta wuce sati 2 sun wuce, manzon Allah na cewa duk wanda watan Ramadana ya zo bai aikin da aka gafarta masa ba, mala'ika Jibril ya ce manzon Allah ce yayi mukunyar addu'a zuwa gare shi, manzon Allah ce amin, manzon Allah ya ce amin. To daga cikin har a nan inda muke akwai wanda shi bai samu ribanta da wannan watan ba. Daga cikin mutane akwai wanda ya samu ribanta da yanayi nashi da kuma daidai na wannan wata, saboda yin ibada yana kusatar Allah gwargwadon iyawarsa. Ga dai yini da azumi, kuma akwai wanda kuma ya tsayi wannan watan cikin yini da azumi, gashi ya ɗibi abin da Allah ya bashi ya basuwa, kuma ya karanta Alkur'ani, kuma ya yi azkaru, kuma ya yi addu'a. Daga ciki akwai wanda shi ya haramta ma kai ne wannan, ya yi ma kai ne ɓanna da kansa da kansa. Cikin al'umma a cikin wannan gari akwai wanda aka ce watan nan da ya wuce na azumi, ‘ya'yan musulmi masu idda ayan kun musulmi, amma kuma azumin kwata-kwata ba su yi ba. Kuma bayan ba su yi azumin ba, suka samu wani wuri inda sun keɓance suna ana dafa abinci su ci abinci da rana. Wannan kasa suna da ƙarfin su su hawo sama suna tsine fanal fanal na mutane da batur batur da wani abin da ya kama da shi. Kaga waɗannan sun yi maka su illa, ba su yi azumin ba, bayan ba su yi wannan ibadar ba, kuma su tahi su yi sata cikin wannan watan. Haka kuma da daddare su habra gidajen mutane, ana nan ana kiyamul laili ko ana tahajjud. To daga cikin mutane akwai waɗanda suka yi kansu ɓanna. Shi kuma akwai wanda ya haɗa baina salih Wa ghairu salih, tsakanin aikin ƙwarai da wanda ba na ƙwarai. Wani yayi azumin, amma kuma shina azumin kuma yana tata, shina azumin shina loto, ga azumi kuma ga loto, ta nan za a samu abin da za a buɗe baki. Haka azumin ya wuce na magana dai da ayyuka. Haka dai mutane suka samu fifitar juna. Zaka samu wani shi alhamdulillah, kamar da muka ce, ya ribanta da'ar Allah kawai ya zuba cikin daren azumi da yini ne. Wani kuma illa kawai ya yi makansa, wani kuma ya yi aikin ƙwarai kuma ya yi saboda dai abin da mutane suka samu na lada a cikin wannan watan, sun samu fifitar juna, wani ya ɗara wane, wane ya ɗara wane. Kai, wata ne shi watan Ramadana wanda ake saukar da rahama cikinsa, kuma ana lullunka ayyuka. Idan za a ce in ka yi aikin lada za a baka lada 10, to a yan a cikin Ramadana na sai a lunka ma zuwa 20. To wata ne wanda ake ɗaga darajoji, wata ne wanda ake karɓar addu'a, wata ne wanda ake shahe laifuka da mutane sun kai da miyagun ayyuka. Ya Allah, ka rubuta mu cewa muna cikin waɗanda sun ka samu babban rabo a cikin wannan wata. Ya Allah, ka sanya muna waja'alna minal maqbulin, ka sanya muna daga cikin waɗanda aka karɓa ma aikin da sun kai, don kuma ba wai yin aikin ba, kuma ka biyo da roƙon kuma Allah shi karɓa. Ya Allah, ka ɗiyautar da wuyoyinmu daga wuta. Allah, ka ɗiyautar da wuyan ubanninmu, uwayenmu maza daga wuta. Allah, ka ɗiyautar da wuyan uwayenmu mata daga wuta, da dai sauran al'umma musulmi baki ɗaya, ya ubangijin talikai. Ya ku bayan Allah, duk da watan Ramadana ya riga ya wuce, to fa inna zaman al'amal salih la yantahi. Zamani kan na yin aikin ƙwarai bai karewa. Ba cewa kawai tun da watan Ramadana ya wuce ba, daga nan ka ga kwahe ka aje aikin da kake yi cikin Ramadana na aikin alkhairi. To ku sani ba haka ba ne ba. Ku yi ƙoƙari, ya ku bayan Allah, ga yin ɗara Allah. Ku yi ƙoƙari, ya ku bayan Allah, ga ganin kun yi ibada cikin kowane sha'ani daga cikin sha'anin rayuwarku. Ku yi ƙoƙari kamar yadda kuka yi ƙoƙari cikin watan Ramadana. Ku sani fa inna ibadatakum lillah, ibada ku da kun kai ta Allah ce, la li shahr min shuhur. Ba ibada ba ana yin ta ne don wani wata daga cikin watanni ba. Ba shi watan Ramadana din aka yi ma bale ka ce yanzu tunda watan Ramadana ya wuce to kai ka kwakwaye ka aje. Ya ku bayan Allah, ku sani ubangijin watanni guda ɗaya ne. Allah shine ubangijin watanni baki ɗaya, kuma shi ya farlanta mana yi masa da'a, ya wajabta mana, ya shar'anta shari'o'i ga bayansa, kuma ya yi kwaɗaitarwa game da cewa bayi ɗin nan su kiyaye kuma su zo mai da wannan ibada da Allah ya kwaɗaitarwa ko ya shar'anta cikin Ramadana da watan da ba Ramadana ba daga cikin watanni. Ku sani Allah baya ɓata aikin ko kuma ladan masu kyautatawa. Duk waɗanda suka ihsani, ba wai sai ga watan Ramadana ɗaya ba, hatta ko cikin wani wata wanda ba shi ba, to Ubangiji subhanahu wataala ba zai ɓata ladarsu ba, zai cika musu ladarsu. Ya ku bayan Allah, duk da falala ta watan Ramadana ta juya, to ai falala Allah da karimci na Allah ba za su gushe ba. Falala Allah tana nan wanzajiya, tana ci gaba har zuwa ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah, duk da azumin Ramadana ya wuce, to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta muna azumi na neman lada fi ghairi Ramadan, cikin watan da ba na Ramadana ba. Daga ciki akwai azumin kwana 6 daga cikin watan Shawwal, kamar yadda alhamdulillah wasu ƴan uwa tuni ma su yanzu kawai suna neman Allah ya karɓa har sun kare, wasu kuma yanzu suna nan suna yi, wasu kuma suna nan da niyyar za su yi. To ya ku ƴan uwa, duk da watan Ramadana ya wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana yin azumin neman lada. Shine daga ciki akwai azumin kwana 6 cikin wannan wata, saboda abin da Muslim ya rawaito a cikin ingantaccen littafinsa wanda aka samu daga Abi Ayyub al-Ansari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Ramadana, bayan ya kammala azumin Ramadana sai ya bibi watan Ramadana, azumin nan na Ramadana da azumi 6 cikin watan Shawwal, to ya zan kamar ya azumci zamani, shine shekara baki ɗaya. Saboda wancan kwana 30 a wurin Allah kamar ya azumci kwana 300. Waɗannan kwana 6 a wurin Allah zai zama kamar ya azumci kwana 60. Shekara kuma oba tana da kwana 360. Don haka shi duk wanda ya yi azumin Ramadana ya bi shi da wannan, to kamar ya azumci shekara, zamani baki ɗaya. Akwai daga ciki azumin kwana 3 a cikin kowane wata, ayyamul bid, 13, 14, 15. Shi ma wanda kayin su a kowane wata kamar ya azumci watan gaba ɗaya a wurin Allah. A ce duk wata zaka, don me Allah ya ce duk wanda ya yi a kyakkyawa yana da 10 irinta. To idan ka ce 10 10 so 30, su za su baka nawa? 300. Daga ciki akwai azumin ranar Atanin da ranar Alhamis.
Daga cikin azumin da manzo Allah ya kwadaita da mu akwai azumin ranar Arfa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumin Arfa ana kankare mai zunubin shekara da ta wuce da wadda za ta zo. Daga ciki akwai azumin ranar Ashura da ranar Tasu'a, ranar 10 ga wata, wanda manzo Allah ko da ya zo ya ce ma Yahudawan Madina suna azumtar ranar 10 ga watan Zulhijja, a ranar 10 ga watan Al-Muharram. Sai ya tambaye su, suka ce a suna azumta tai saboda rana ce wadda Allah ya tsiratar da Annabi Musa da mutanansa daga hannun Fir'auna da mutanansa. Sai ce ai to mu muka yi ku cancanta da mu azumci wannan azumin. Annabi na yi ne, sai ce kuma in Allah ya rayar da su shekara mai zuwa zai yi azumin Tasu'a. Sai manzon Allah, Allah bai kai rayuwar ba, sai malamai suka ce ya zama sunna daga cikin azumumukan da ko da azumin Ramadan ya wuce, ya ku yan uwa. Bayan wannan, duk da tsayuwa ita kuma ba azumi ba, tsayuwar Ramadan ta wuce. Don yanzu tsayuwar da za kai sai dai a ce mata tsayuwar qiyamul layl, ba za a ce mata qiyamul Ramadan ba. To duk da qiyamul Ramadan ta wuce, to ai qiyamul layl ita kuma na tana nan wanzajjiya ce, matuƙar dai akwai dare da yini. Matukar ana cewa wannan yini ya wuce, dare ya zo, to a tsayuwar dare tana nan. Don haka duk da misali yanzu watan Ramadan ya wuce, kuma sai ka dahe duk dare ka tabbatar da cewa ko dai farkon dare ko tsakiyar dare ko mi irin yadda ka tashi farkon dare da azumi kana yi, can ƙarshen dare ka koma kana tahajjud, ka dage haka nan. Saboda abin da Nisa'i ya rawaito daga Humair na Abdullah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar sallah in dai ka ɗebe sallar farilla wadda Allah ya farlanta ta, ita ce qiyamul layl. Haka kuma Salim dan Abdullahi ya rawaito hadisi, Salim dan Abdullahi yake cewa daga babansa Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mar rajul, madalla da mutumin nan, wannan mutum madalla da shi. Wane ne? Yace Abdullahi, law kana yaqumul layl, amma dai nada ya kasance yana tsayuwar dare. To Salim yake cewa, shi dan Salim yake cewa Abdullahi ya kasance bayan haka la yanamu min al-layl illa qalila, duk dare bai yin kwana. To da ya ji an ce manzo Allah ya ce madalla da shi, illa dai da yadda ya hada da tsayuwar dare, to duk dare bai kwantawa illa dan kadan. Kuma Allah subhanahu wataala yana musniyan ala ahli qiyam, yana yabon waɗanda suka tsayuwa cikin dare, ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, lalle waɗanda suka masu jin tsoron Allah za su ta cikin aljanna da maremarin ne, akhidina ma atahum rabbuhum, za su karɓi abin da ubangijinsu ya ba su, innahum kanu qabla zalika muhsinin, sun kasance kafin haka samun aljanna da samun marimarin ne wadda marimarin ne ke kodana ƙarƙashin ta, Allah ya ce suna masu kyautatawa. Kamar ka tambayi Allah wani ihsani ne suke yi wanda yasa an kai musu wannan, sai Allah ya ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, sun kasance kaɗan ne ƙwarai daga cikin dare suke kwantawa, suna kauce mashin hudunsu ba irin yadda muka yi ba. Sai Allah ya ce kuma wa bil ashari hum yastaghfirun, can ƙarshen dare suna tashi suna istighfari, suna neman gafarar Allah. Wannan shi abin da yasa suka samu wannan. Bayan wannan, ya koyan uwa, kai shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana nafilolin yini ma ba na dare ɗaya ba, saboda hadisin da aka samu daga Ummul Mu'minin Ummu Habiba, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani bawa musulmi da zai yi sallah don Allah madaukakin sarki kowane yini yayi sallah raka'o'i guda 12 na nafila ghairil farida, ba na farilla ba, face sai Allah ya gina masa gida cikin aljanna. Hadisin da Muslim ya rawaito. Su ne mutum ya yi raka'a huɗu kayan azhar, mutum ya yi raka'a biyu bayan azhar, mutum ya yi raka'a biyu bayan magariba, mutum ya yi raka'a biyu bayan isha'i banda shafa'i da wuturi, mutum ya yi raka'a biyu kahin yin sallar subahin. Manzo Allah ya ce duk wanda kai wannan, kaga Allah zai gina masa gida cikin aljanna. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana sallar duha. Daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa khalili khalili nawa, inji manzo, inji Abu Hurairah yake cewa ya mini wasici cewa in yi azumin kwanaki 3 a cikin kowane wata, kuma ya mini wasici da in yi zakatu duha, kuma ne ya mini wasici da in yi wuturi kayan in yi kwana. Duk da an samu wasu littattafai waɗanda ba su da kan gado aka rubuta wai idan mutum na yin sallar duha ba zai tsawon rayuwa ba. Shi yasa sallar duha ma da yawa zaka ji musulmi ma sai su ta mamaki, wai mi ma a sallar, saboda al'adance ba yanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam umurta Abu Hurairah yayi lokacin sallar duha ita ce sallar da lokacin ƙasa ta fara ɗauka zahi kayan zuwa lokacin da rana ta kai tsakiya. Haka kuma Aisha take cewa, ummul mu'minin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallar duha a raka'a huɗu, Kuma yana ƙarawa ma sama ga raka'a huɗu gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya so. Allah Ubangiji ya samu dace. Bayan haka nan, ya ku bayan Allah, shina daga cikin aikin alkhairi shine yin sallolin farilla a cikin masallatayye kuma ko cikin masallatai kuma jam'i. Ya ku bayan Allah, mu gyara wannan matsala, muna da ita kuma sosai. Zaka ga dukkanin wasu al'umma suna kiyaye wannan, amma mu kuma mun ɗaiɗaitar da kuma mun watsi da wannan sunna. Sai ka ga mun mai da wuraren kasuwanmu, sai ka ga mun mai da wuraren hiranmu, sai ka ga mun yi kaza ma a wurin sallah, ga kuma masallatayyanmu, marmakin mu zo mu baro can wurin sana'a daidai wannan lokaci da aka kira sallah, in mu kare mu koma ko majalisi. To yana daga cikin karantarwa ta addini, wato bayar da sallolin nan na farilla cikin masallaci, kuma cikin masallacin ba sadda wani ya ga dama ya zo ya tashi ba, wane shi kuma ya to daga baya yi, a'a, zuwa a haɗu a yi. Ya ku bayan Allah, kada ku yohintar da masallatayyanku, ku yi watsi da su, ku koma wasu wurare ku riƙe wasu rungunoni ko wani abin da ya kama da shi, shi a wurin sallar ku, domin babu sallah ga makwabcin masallaci illa sai cikin masallaci. Hadisin da sai cikin masallaci, sai in akwai uzurin da shari'a ta yarda da cewa uzuri na. Muslim ya rawaito daga dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa duk wanda yake son rayuwarsa ta yi fari, gobe kiyama ya haɗu da Allah yana musulmi, to ya kiyaye akan waɗannan salloli haisu yunadi bihin, inda aka kiransu. Ruhunoninmu da muka zama, majalisayyanmu da muka zama, da abin da aka ba a kiran sallah nan wurin. Amma inda aka kiran sallah, to yana daga cikin abin da wanda ka son shi haɗu da Allah lafiya kalau ranar alkiyama, ya kiyaye waɗannan salloli inda aka kiransu. Fa inna Allah shara'a li nabiyhi sunan al-huda. Allah ya shar'anta mu annabi ne sunnoni na shari'a. To daga cikin sunnoni na shari'a akwai zuwa inda aka kiran sallah, masallatai yake na a ba da sallah. Ya ku bayan Allah, duk da dai Ramadana ya wuce, fa inna tasbiha wa tahmida wa takbir wa tilawatul Qur'an la tantahi. Tasbihi kama subhanallah, subhanallah, ba ta karewa. Tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, wa takbir, Allahu akbar, kwance kake, taye kake, saman mashin, jaye da mota, da abin da kai tayi, wa tilawatul Qur'an, da karatu alqur'ani, duk waɗannan ba su karewa. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa faqra'u ma tayassara min alqur'an, ko karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Dan uwa Mal Dawud ya sha nana ta mana, in ma Qur'anin baka iya shi da sama har ƙasa ba, da za a ce qul huwallahu dai ka iya, a ce ko yaushe kai ta nanatawa, ko da bakin alamtara zuwa nasu kai ta nanatawa. Haka wa Ubangiji subhanahu wata'ala umarce mu ko karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ku bayan Allah, duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah, to yana da kyakkyawa hasana game da wannan harafin. Yace kuma shin wannan hasana din za a lunka ta bi ashri amsalha. Manzo Allah yake cewa ba ina cewa alif lam mim harf na ba, sai ya ce alif harf, da ka ce alif lam mim, yanzu harafi uku karanta. Yace alif harf wal lam harf wa mim harf. Wa qala, kuma manzo Allah ya ce in ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talat alaihi shams. Wannan shi ya soyuwa gare ni da a ce duk abin da rana za ta tsinkayo a kai ne kenan, duk duniyar tun daga gabashin ta har yamma, kudun ta da arewa, abin da duk a cikin ta manzon Allah ya yi son ya faɗi waɗannan kalmomi da a ce ya mallaki duk ko ya samu duk abin da a cikin duniya. Ya ku bayan Allah, duk da watan Ramadan ya wuce, fa inna sadaqat, ku sani sadakoki masu akwai sadakokin da kun ka zuba lokacin da ana watan azumi, wal ihsan, da kyautata da kun ka ilal fuqara, zuwa ga waɗanda a talakawa, Allah ya talakawa, wal masakin, da miskinai, la tantahi, ita wannan ba ta karewa. Waɗannan talakawa miskinan, bukatan nan da kun ka taimaka musu dai kan wata azumi, har yanzu akwai ta. Abincin nan da suka buƙata, abin shan nan da suka buƙata, kaza da kaza da suka da buƙata ta, har yanzu akwai shi. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa masu akwai, wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar akan tafarkin Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, da ku kada kanku da hannayenku ku je kanku ga halaka. Sai Allah ya ce wa asinu, ku kyautata. Kaga nan Allah bai iyakance cewa sai cikin watan Ramadana din ba. Yadda kun ka kyautata cikin watan Ramadana, ku kyautata. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata. Allah ya ba da damar ikon kyautatawa. Yadda an ka dakule talaucin cikin azumi ya rasa yin tasiri saboda kun saki hannuwanku, Allah Ubangiji ya ba da ikon sake kyautata ga waɗanda suke mabukata.
Ba wai abin ya kare daga can ba. Haka kuma Allah yake cewa ka ce inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha. Allah yana shihida arziki ne ga wanda ya so. Shi yasa wani shi duk abin da ya sayo sai ka kamar hanya ta daɗe, amma shi sai Allah ya sa. Don me? Allah yana shihida arziki ne ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Wa yaqdiru lah, kuma Allah yana mutunta arzikin, ya tawayar da arzikin, babu faɗaɗa arziki ga kuma wanda ya so. Shi wani saboda Allah ya tawayar da, ya takaita arziki ne, sai a ga ya kasa tonka, sai a ce nashi bai da yaji, ai gaba ya kako abin nan, a ce tonka dai mutum ya kasa saboda lokacin bai yi ba. Allah ya ce babu wani abin da za ku ciyarwa ba ce sai Allah mai muku da shi, ba abin da kun ku ciyar cikin wata azumi ɗaya ba, har cikin irin wannan wata da sauran watanni, duk kyautata da kun kai Allah zai maye muku da shi. Allah shine mafi alkhairin duk wasu masu arzutawa. Ya ku bayan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da kwakora ɗan dabino, amma abin ɗan dabinon da ya nemo ta hanyar halal, duk wanda ya tayi handama handama da babakere da kayan mutane yayi sadaka da ita, ba ita Allah ka nuhi ba, babu ruwan Allah da irin wannan. Wanda ya tafi cikin kasuwanci ne yayi algusu, yayi yaudara, ya ci riba, yayi mi, a'a, duk wanda ya ciyar da koda kwara dabino amma da kyakkyawan nema, inda ya nemo hanya ce ta ƙwarai, to Allah zai karɓa masa, don Allah baya karɓa sai abin da yake da dada, wanda yake mai tsarki. Kuma in Allah ya karɓa mai wannan sadakar da ya yi wannan ɗan dabino, sai Allah ya ci gaba da renon wannan ɗan dabinon, sai ta zama kamar yadda kaka samun ɗan akuya ko ɗan rago ko ɗan maraƙi tun shi na ɗan ƙarami, kana ta kiwo ne, yana ta ci gaba, wata rana sai ka ji an ce ya kai sa, ko ka ji an ce ya kai karo, wanda in an ka zo, to haka Allah zai ci gaba da wannan ɗan ƴar sadakar da mutum ya yi, komai zanen ta kaɗan, ya ci gaba da renon ta har ta zama kamar misalin babban duci. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin hasara, bayyanannen hasara, yadda wasu mutane kayin ban kwana da ayyukan ƙwarai idan wata azumi ya wuce. Azumi na wucewa, su ma sun yi ban kwana da ayyukan kirki. Yana daga cikin hasara bayyananniya, kuma yana daga cikin bukatun fahimta haɗe lalatattar fahimta ga shari'o'i na addinin musulunci, a ce kai ka dage ga watan azumi, ka yi ayyuka na ƙwarai, amma saboda wucewar watan azumi ka yi watsi da su. Ya kasance ayyukan da'a wai an mutum ya samu su wani lokaci a yananne cewa sai ga lokacin da zai yi, wani lokaci kuma shi ya hita batun. Yana daga cikin hasara bayyananniya, wato iyakance ma ibada, mutum ya taƙaice ibada, ya ce shi ga azumi ɗaya da karatu alkur'ani, sai kuma azumi ya sake zagayowa, ko sadaka ce ga azumi ɗaya da yi. A'a, wannan yana daga cikin hasara bayyananniya. Ko kuma a sa lokuta ya kun lokuta mutum ya ce cikin waɗannan lokutan da zai ibada, wannan yana daga cikin hasara bayyananniya. Allah ya kare mu daga wannan hasara bayyananniya. Allah ya albarkace ni da kuma ku game da alkur'ani mai girma. Allah ya amfanar da ni da kuma ku da abin da a cikin na ayoyi da kuma wa zikiri, wanda Allah kuma ya albarkace ni da shari'a ta shugaban manzanni. A wannan shi abin da kuka ji, ina neman gafara Allah gare ni da kuma ku da sauran musulmi baki ɗaya daga kowane irin zunubi da muka aikata. Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mana. Allah da manzansa suna yin salati ga Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. وقوموا إلى الصلاة.